إن الحمد لله aka shirihi ta na yi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا بيرجع الربيع الأول, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya dace da 18 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Al'anbiya. Mun tsaya daidai aya ta 97. Za mu ƙara karanta wannan aya ta 98, wacce Allah ta'ala ya ce: innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Innakum, Allah subhanahu wataala ya ce lalle ku, ya ku waɗanda suke bautan waɗansu alloli na daban tare da Allah, ya ku masu bauta ma wani Allah tare da Allah, wa ma ta'buduna, da duk wanda kuke bauta din, min dunillahi, wanda ba Allah ba, hasabu jahannama, da ku da gumakan da kuke bauta ma da sauran allolin da kuke bauta ma, dukkan ku makamashi ne na jahannama. Ma'ana ku ne gumaguman jahannama, da ku za a kunna wutar jahannama. Kuma Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta abin da ake kunna ta da shi mutane ne da duwatsu. To saboda haka ku, saboda kun bauta ma wani Allah, duwatsu kuma saboda an bauta masu, shi yasa Allah ta'ala zai sanya su ne itace gumaguman da wutar jahannama ke kamawa da su, da su take ci. Antum laha waridun, ku masu gangarowa ne a cikinta. Jahannama kamar wani rami ne, kamar wani tabki ne wanda sai an gangara a shiga. To kuma jahannama haka nan ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kamar yadda ka san jahannama, wato aljanna benaye ne, hawa hawa ne, ita ma jahannama rami rami ne. Allah ya kiyaye mu. Da ku da gumakanku gaba ɗaya duk za ku gangara ku shiga cikin wutar jahannama. To menene hikimar da yasa Allah subhanahu wataala yasa gumaka ma sai sun shiga cikin wuta? Alhali su gumaka abubuwa ne sandararru, abubuwa ne daskararru, ba su ji, ba su gani, ba su da hankali, kuma babu laifi a kansu, ba su suka ce a bauta masu ba. Inna ma mutum ne sassaƙa hoton wani abu ya koma yana bauta mashi. To su me laihinsu? Abin da yasa, hikimar da yasa Allah ta'ala zai su ma ya tura su cikin wutar jahannama, saboda bayanin ƙaryan wanda ya ɗauke su alloli, a bayyana ƙaryar shi cewa waɗannan duwatsu ne ba alloli ba ne, ba su da siffa ɗaya daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, halitta Allah ne kawai. Kuma saboda azabar su ta ƙara ƙaruwa cikin wutar jahannama, su waɗanda suka bauta ma gumaka ɗin, waɗanda aka yi da itace ko da katakai ko aka yi su da duwatsu ko aka yi su da wani sinadari, duka Allah ta'ala zai kwaso su gaba ɗaya zuba su cikin wutar jahannama, domin wanda ya bauta masa ya ƙara jin haushi cewa ga allolin da ya dage a duniya yana bauta ma wanda ba Allah ba, gaye da shi da su duk sun haɗu a ina? Cikin wutar jahannama. Ka san ba abin ba haushi kamar wannan, a ce wani ne wanda ya saka ka lalace, kuma ka waye gari da kai da shi duka an kamo kori guda an kawo. Girmamawa ka ƙara girmama shi, shi ya ce ka lalace, shi ya ɓadda ka, shi ya ɓata ma rayuwa. To da kai da shi duka an kamo ku an kawo ku.
Inda ba ku da inci wurin sai yadda aka yi da ku. Kaga za ka san idan ka kalle sai ka ji haushi. Yawwa, yadda kake girmama shi da kamar wannan kamar wannan, in bai hankali ma sai ka buge shi. Wallahi in ka kara ma bugun kaza ne wallahi. To hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya ce da su da gumakan da suka bauta ma wanda ba Allah ba duka za su faɗo cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Da haka Allah ta'ala ya ce law kana haula'i alihatan, da waɗancan gumaka din sun zamanto alloli ne na gaskiya, ma waraduha, da ba su gangaro suka shiga wutar jahannama ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce li bayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, domin Allah ta'ala ya bayyana masu abin da suke saɓani a cikin shi. Wali ya'lama alladhina kafaru, saboda kafirai su ƙara tabbatar da annahum kanu kadhibin, lalle su masu ƙarya ne ba masu gaskiya ne ba. A duniya ba su yi gaskiya ba saboda ba su bauta ma Ubangiji Allah subhanahu wataala da abin da ya cancanta ba. Saboda haka nan ma Allah subhanahu wataala ya ce law kana haula'i alihatan ma waraduha, sai Allah ya ce wa kullun ya khalidun, kuma kowane ɗaya daga cikinsu a cikin wutar jahannama mai dawwama ne. Ma'ana da masu bauta ɗin da waɗanda aka bauta ma dukkansu a cikin wutar jahannama za su dawwama, ba za su yi ta daga cikinta ba har abada, kuma ba za su cira ta daga barinta ba. Ba a yi ta daga wutar jahannama saboda kafirci, saboda shirka, kuma mutum ba zai tashi daga wurin ya koma wani wuri ba, nan dai ne gurin. Kamar yadda ɗan aljanna shi ma ba zai tashi daga aljanna ba ya sauya wuri saboda daɗinta, saboda ingancin gine-ginen da aka yi mata, da ƙawarsu da kyawansu da burgewarsu. Ba ka buƙatan ka tashi ka bar su saboda ba su tsuwa, ba su ƙoƙewa, ba su yin dauɗa, ba a wuce yayinsu. To ita ma jahannama ma abutanta haka, duk wahala, duk tsanani, duk bala'i, duk tashin hankali dai za su zanna a cikinta, ba za su hita ba. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce lahum fiya zafir, suna da ruri a cikinta, suna ƙara, suna ƙugi, suna huci, irin yadda kasan zaki yana yi, irin yadda kasan in ka kusanci wuta mai tsananin zafi irin ta gobara, Allah ya kiyaye mu da ita, za ka ji tana wata ƙara, ko ba haka ba? Za ka ji tana wani huci. To Allah ta'ala ya ce su za su yi huci a cikinta, ba ita wutar ba, su ne za su yi. Lahum ya tabbata gare su fiya a cikin zafir, huci, ƙara. Wani wuri Allah ya ce wa shahiq, kuma da shasheka, irin mutum ya yi gudu ya gashi, irin wannan da kake yi. Allah ta'ala ya ce cikin wutar jahannama 'yan wuta za su irin wannan shasheka din. Saboda mi? Saboda tsananin azaba. Saboda azaba ba saba ganin irin ta ba, azaba ce irin ta lahira. Wala azabul akhirati akbar, azabar lahira ta fi girma da azabar duniya, ta linka ta so ba iyaka, ba ma kwatanta su. Wa hum biya la yasma'un, kuma Allah ya ce su a cikin ta ba su ji, ma'ana su kurame ne, bebaye ne, makafi ne a cikin wutar jahannama. Ko kuma wa hum biya la yasma'una, ba su jin dukkan muryoyi gaba ɗaya, banda ƙarar wutar jahannama din, ba abin da suke shi, saboda tsananin tafasa wutar jahannama, saboda tsananin ƙuginta da kuma fushinta. Takadu tamayyazu min al-ghayz, Allah ya ce wutar jahannama tana kusa ta kwashe, saboda mi? Saboda tsananin ɓacin rai. Allah ya danganta mata ɓacin rai, ita ma ranta ya ɓaci, tana kusa ta fashe, ta tsage duk, ta zubike gaba ɗaya, har ta hito waje, saboda ita ma ta yi fushi. Allah ta'ala ya ba ta ikon ita ma ta yi fushi, ya ba ta ikon ranta ya ɓaci. Allah ya kiyaye. Ana Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mu cewa inna kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama.
Wato gumakan mushrikai su ne za su shiga wuta. Gumakan, muna ganewa ko? Allolinsu, gumakansu, su kaɗai ne za su shiga wutar jahannama, ko kuma duk wanda aka bauta mashi alhali kuma ya yarda da abauta mai koma bayan Allah, to su ne waɗanda za su shiga wutar jahannama. Amma akwai bayan Allah na ƙwarai, zaɓaɓɓun Allah, waɗanda Allah ya zaɓe su, amma kuma an bauta musu gadan-gadan, aka bauta musu, kama Annabi Isa alaihi salam, an bauta mashi, an ce Allah ne, an ce ɗan Allah ne, an ɗauki haƙoƙin Allah an miƙa mashi. To kaga shi saboda zaɓaɓɓen Allah ne ba zai shiga wuta ba. Kuma na Allah ya ce innakum ma ta'buduna, duk wanda kuke bauta ma, to banda Annabi Isa alayhi salam, saboda bai kira mutane zuwa ga bauta ba, kuma wuta masu shigar ta kafare ne, shi kuma yana cikin sarakunan masu imani. To me za ka yi wuta? Tsira ka banda shi, banda Uzairu, wanda shi ma Yahuda sun ce ibnullah, sun ce mai dan Allah, kuma sun bauta mai, sun ɗauki haƙoƙin Allah sun bashi. Haka mala'iku su ma an bauta musu. Shi yasa su mala'iku musamman, shi ma Annabi Isa musamman, Allah ta'ala zai ce ma a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhana. Saboda haka Allah ta'ala zai ce mai da kai ne kace ma mutane su riƙe ka da kai da mafiyarka min dunillah, kuma bayan Allah subhanahu wataala. Kaga Allah ta'ala zai tambaye shi ya ce amma qultu lahum illa ma amartani bi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma, har zuwa ƙarshe. Su ma mala'iku Allah subhanahu wataala zai cewa wa yawma yashuru jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Allah zai tara mala'iku ya ce waɗannan gungun mutanen da suke bauta muku, da gaske ku ne suka bauta ma? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Mala'iku su ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, kai ne masoyin mu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna, a'a sun kasance suna bauta ma aljannu ne. Aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawan suna ba da gaskiya da aljannu ne ba wai da mu ba. Suna ɗaukar da mu da aljannu duk ɗaya ne, a'a, mala'ika daban aljani daban. To kaga an bauta ma mala'iku, amma su ma mala'iku ba za su shiga ba wutar jahannama ko? Ko kuma wani daga cikin waliyan Allah, bayan Allah na ƙwarai da aka bauta mashi, aka ɗauki haƙoƙin Allah aka bashi ba tare da shi ya ce ba, bai ma san ana yi ba, shi ma kaga Allah ba zai kai wutar jahannama ba, saboda bai kira mutane su bauta mashi ba, ya kira mutane su bauta ma ilimin da ya koya ma mutane na su kaɗaita Allah ne da bauta, su kaɗaita manzo Allah da biyayya. Amma su kuma mutane saboda wuce iyaka sun duk suka ture wannan, suka koma suna bautar shi kamar shine Allah. To kaga tunda bai sa su ba, shi ma Allah ba zai kai wata jahannama ba. Saboda haka waɗannan dukkan su waɗannan nau'ikan ba za a azabtar da su ba cikin wutar jahannama, za su shiga gidan aljanna saboda sun yi abin da Allah ya ce su yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Allah ya ce lalle waɗanda mafi kyawun magana ta gabata gare su daga wurinmu, ma'ana gabata ta tsira, gabata ta arziki a sanin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya riga ya rubuta su cikin bayan Allah na ƙwarai. Allah ya riga ya rubuta su a cikin bayan Allah na gari a cikin Lauhul Mahfuz, kuma a cikin sauƙaƙewar da Allah ya masa a nan duniya su bauta ma Allah, da kuma sauƙaƙewar da Allah ya masa ya ayyuka masu kyawu, duka Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe musu. Allah ya ce ulaika anha, waɗannan daga wutar jahannama mubadun, abin nisantarwa ne, ma'ana ba za su shiga wutar jahannama ba, za a ma nisantar da su daga jahannama.
Ba za su kasancewa ma kusa da ita ba, sun yi nisa da ita, matukan nisa. Kaji. To saboda haka waɗanda kyakkyawan magana ta gabata gare su cewa su tsirarri ne, su mutanen kirki ne, su kubutacci ne, su wane ne? Annabawa, Annabi Isa na ciki, mala'iku, bayan Allah na ƙwarai, waɗanda suka tsaya gadan-gadan suka bauta ma Allah yadda ya kamata. Kaga su waɗannan dama Allah ya rubuta su cikin bayan Allah na ƙwarai. Amma mutane ne suka wuce iyaka game da su, suka yi guluwi, suka ƙetare iyaka. Keta tsakaninka da malami, tsakaninka da bawa daga cikin bayan Allah na ƙwarai, shine ka baya girman da Allah ya ce ka bashi, kuma ka tsaya daidai girman da kakka ƙara. Kamar yadda bai dace ka rage ka ci mutuncin shi ba, to kuma bai dace ka wuce iyaka ba, bai dace ka tsallake iyaka da Allah ta ya tsaye da mutum ba, kai ka ce a'a ta maka kaɗan sai ka yi gaba, bai kamata ba. Amma kuma bai dace ka rena shi ba, bai dace ka wulaƙanta shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya mana adawa da masoyina, da duk masoyan Allah ba a wulaƙanta shi, ballantana masoyan Allah wanda ya bayyana yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana jan hankalin mutane su gane addinin musulunci. Wannan shine waliyin Allah. To cin mutuncin shi baya da kyawu. Duk wanda yake yi, Allah subhanahu wataala zai kama shi. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Zunubi ne bayyana ne ka ɗauka, ka ɗauki alhaki mai yawa idan ka ci mutuncin bawa daga cikin bayan Allah. Kowane bawa in ka ci mutuncin shi, ko ma wane ne, to uwa uba ka ci mutuncin zaɓaɓɓe a cikin mutane, wanda cikin mutane irin shi ba su da yawa. Duk wani ƙoƙarin gane addini da aka yi, sanin ƙur'ani, sanin manonin ƙur'ani, sanin yadda za a bauta Allah, duk yana cikin waɗanda suka yi ruwa da tsaki suka karantar da mutane. Cin mutuncin shi ƙarama abu ne. To kaga kenan idan mutum ya yi ba daidai ba, ya je yana bauta mashi, to shi ya yi, ba mutumin ya sanya shi ba. Tsananin kamna da soyayya ne ta sa mutum har ya wuce iyaka. Shi kuma Allah ta'ala ba ya son mu wuce iyaka a cikin komai, yana so mu tsaya tsaka-tsaki, ba gudu kuma ba ja da baya, haka ake so. Kakka gudu ka bar lada, kuma kakka ja baya ka lalace. Kullum addini haka yake, ba so ka zakalkale haka wuce iyaka ka kai kana aikata abin da Allah da Annabi ba su ka yi ba, kuma ba so ka lalace ka ja baya. Lalacewa shine ba ka sallah sai ka ga dama, ko kuma ba ka yin ta. Yanzu wani rabon ya da sallah tun azumi, tun da aka sallama azumi shikenan, tun da aka taso daga idi to shikenan, ya cire kayan sallah a zahar, la'asar, magariba, isha'i ya aji, kuma sai wani azumin, kama an mai garanti duk shekara yayi. Idan aka karɓi rayuwarka cikin wannan lokaci, ya za ka yi? Me za ka ce ma Allah? Ka yarda ka zamanto cikin waɗanda za su ce ma Allah lam naku minal musallin, ba mu kasance daga cikin masu sallah ba? Ka yarda ka shiga cikin fawailul lil musallin, bone da kwarin azaba ya tabbata ga masu sallah? Su wane ne? Alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke mancewa da yin sallar su. Wani saboda shegantaka ba, saboda yana ganin abin ba komai ba ne, ka tambaye shi sharaba ya sallah, ce wallahi ya mance, wai ya mance, saboda yana kallon ba wani abu ba ne. Za ka sani lokacin da ka sha guduma cikin kabari, za ka gane munin barin sallah, ƙaurace mai yin sallah. Idan mala'ika ya same ka da guduma ya ɗika, to za ka gane meye mahimmancin yin sallah, kuma menene rishin mahimmancin wato ƙin yin sallah. Allah ya kiyaye. To Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan ulaika anha mubadun. Sai Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba su jin mamocinta, ba masu jin ƙarar wuta da hasisu shine ƙara, ba su jin ƙararta ma, kuma ba su ganin ta ma. Domin wuta Allah cewa ya burrizatil jahimu lil ghawin, Ko liman yare, ko dai halakakku, ko kuma wanda yake ganin ta dama shine halakakken. Amma bayan Allah na ƙwarai, Allah cewa wa uzlifatul jannatu lil muttaqin, an gurguso da aljanna ga masu tsoron Allah. Ghayra ba'id, ba nesa ba, kusa da su aka gurguso masu da ita. To da haka nan bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka tsira daga shiga wuta jahannama, Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba su jin ma ƙararta kuma ba su ganinta. Wa hum, kuma su, fi mashtahat anfusuhum khalidu. Allah subhanahu wataala ya ce cikin dukkan abin da zukatansu ke marmari suke sha'awa masu dawwama ne a cikinta. Na abubuwan ci, ta abin da kake so ka ci to akwai a aljanna. Duk abinci, duk abin da za a ci, abinci ne ko abin marmari ne ko abin tanɗe-tanɗe ne da lashe-lashe, duka akwai shi a cikin wutar jahannama. Kaf wanda ran kake so ko to akwai, kuma za ka ci shi ka mori abin ka ji daɗi ba tare da ya cuta maka ba. Da abubuwan sha, kayan sha ga sunan, lemuna kala-kala, shayina kala-kala, madarori kala-kala, nonuna kala-kala ga sunan, da masu kauri da tsararauka da masu zaƙi da masu zaƙi-zaƙi yadda kake son su. In ma mai tsami kake so saboda kana jin daɗin shi akwai, za ka sha ba zai cutar da kai ba. Duk abubuwan sha akwai a cikin ina? A cikin aljanna. Da kuma aure, matan aure ga sunan, hum wa azwajuhum fi zilalin ala lara'iki muttaki'un. Su da matansu suna cikin inuwoyi suna kallon juna bisa gadaje. Da mata ga sunan Allah subhanahu wataala ya baka uruban atraba, mata ne waɗanda suke masu tsananin ƙauna ga mazajensu, sa'annan kuma mata ne tsarakin juna, dukkansu shekarunsu guda ɗaya. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, wani mutum ko aljani bai taɓa kusantar su ba gabanin mazansu na aljanna, su ne suka fara kusantar su. Mata ne waɗanda suke kyawa. Inna sha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya tanadar maka matan da za ka rayu da su a cikin aljanna, mata masu kyau waɗanda ake ce masu wato hurul ain, alhurul ain, mata ne masu tsananin kyawu kuma masu idanu kyawawa, idanun manya masu kyau, idanun baƙinsu baƙi ƙirin, farinsu kuma fari ƙyal, bidul wujuhi, masu fararen huskoki ne mata aljanna. Hiful khusuri, masu ƙaramin ƙugu ne. Nawa'imul ajsadi, masu tafshin jiki ne, jikinsu laushi ke gare shi. Ba matan duniya ba ne kamar tunanin matan duniya. Walahum fiha azwajun mutahhara, ba ka Allah ce ba, suna da mata a cikin aljanna, mata masu tsarki, masu tsarkin baki, masu tsarkin jiki, ba su al'ada, ba su bawali, ba su bayan gari, ba su fitar da iska, ba su da hamanta mai karni mai wari. Duk wani wari da ka sani ɗan namiji baya so ya shiga ɗiya mace, sai ta gyara, sai ta gashi bai hito masu. Bare su tara gashi, kaga wata mace a duniya nan ta tara gashi kamar gashin kai, gashin hamantan da gayana ya taru, in ba magana kai mata ba ta askewa, ta yi ta wani hamami, ta yi ta wani karni, ba da kai ya matarka ce. To amma aljanna babu wannan. Aljanna Allah ya ce fiya azwajun mutahhara, a cikin ta akwai mata waɗanda suke masu tsarki. Allah ya raba su da duk wata ƙazamta, da duk wani datti, da duk wani wari da ɗan namiji ba ya so shi, wanda su ma ba su san shi amma suka tsaya tare da shi suna cutuwa da shi. Wal manazir, sa'an nan kuma cikin aljanna akwai abubuwan kallo masu kyau.
Wuraren kallo, kayan kalle-kalle ga su nan. Abin da kake so ka kalla ga yanan, na itace, na furanni kala-kala, fure kala-kala ga yanan, itace kala-kala ga su nan, koraye, ba sabro. An shirya maka gidanka mai kyau, ya yi lif da itace, ba ka gyaran shi, an gyara maka shi, bai toho, haka za a yi tsayawa yadda kake son shi. Kullum kana son shi ya tsaya daidai yadda yake yana nan, kai ta kalla abinka kana jin daɗi. Ko ina ka diba tsanwa shar cikin gidanka, ba sai ka ba da ruwa ba, an ba shi ruwa, duk an gama komi. Banda rayuwa kawai da moriya ba abin da za ka yi da abin da Allah ya baka gidan aljanna. Abin da ɗan adam bai taba gani ba, abin da kunnen shi bai taba ji ba, abin da zuciyar shi bata taba tunani ba, duka Allah subhanahu wataala ya tanadan ma 'yan aljanna shi a cikin aljanna. Kuma haka za su ci gaba da rayuwa. Kyawun abin yana ta karuwa akan samun nan da suke zuwa kullum, sai dai duk abin da yake cikin aljanna da kai ɗin da kake jin daɗi, sai dai kullum ku ta ƙara kyau, ku ta ƙara lafiya, kuma kana na yadda kake ba a tsufa. Haka za ka tsayawa. Ai ba rayuwar da ta kai haka nan, a ce ka tsaya yadda kake. Akwai rayuwar da ta kai daɗin haka? Ka tsaya yadda kake ba ka ƙaruwa. Shekara 30 da wani abu a ce ka tsaya daidai nan, ita ce dama rayuwa mai daɗi. To da an tsallake nan wurin, to kuma shi kenan ana jin daɗi, kuma mi wahala na fuskanto ka. Da ka wuce 30 da wani abu haka nan ne. Dama rayuwa daɗinta, yadda za ka sanin daɗinta daga 20 zuwa 30 da wani abu, nan ne duk daɗin da za a ji na duniya nan ne yake. Saboda daga 10 zuwa 20 duk baka san ciwon kanka ba, daga baka san ma me daɗi ba. Daɗi sunan shi ne kake shi. Amma an ka kai 20 zuwa 30 da wani abu, to yanzu ka san ma'anan menene daɗi, kuma ka san meye ma'anan wahala. Amma can duk labari ne kake baka sani ba. To aljanna duk babu wannan. Aljanna kullum cikin daɗi yake, kullum rayuwa haka Allah subhanahu wataala ya tsara masa ita. Allah ka ba mu aljanna. La yahzunuhumul faza'ul akbar. Allah ya ce firgita mafi girma ba ta ɓata masu rai. Ba na firgita da za a yi mafi girma ba za ta sanya su cikin damuwa ba ko cikin fargaba ba a lokacin da mutane suka firgita. Allah ya ce wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Allah ta'ala ya ce su ‘yan aljanna waɗanda suka zo da abubuwa masu kyau, falahu khairun minha wa min faza'in yawma idhin aminuna, su amintattu ne daga firgitar da za a yi wannan rana ta alkiyama kafin a shiga aljanna. Bayan Allah ya maganan aljannar da za su shiga, kuma sai Allah ya dawo baya ya ce akwai ranar firgita ba, ranar da kowa zai firgice. To ranar nan bayan Allah na ƙwarai ba za su firgita ba, saboda imaninsu da Allah, saboda gabatar da kyawawan ayyukan da suka yi, su ba hankalinsu ba zai tashi ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su daga tashin hankalin wannan rana. Allah ya ce wata talaqahumul mala'ikatu, kuma mala'iku suna tarbansu, mala'iku suna karɓar su haka. Baki ne, baki ne. Yau mana shirul muttaqina ila rahmani wafda. Allah ya ce ka tuna ranar da za mu tattara masu tsoron Allah suna manyan baki. To wa zai karɓi wannan manyan baki? Su ne masu tarban su? Mala'iku. Ran nan ba tsoron mala'ika, ba ka jin tsoro. Mala'ikun na tarban ku suna salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Suna sannan ku da zuwa, gaskiya rayuwar ku ta yi daɗi, kun ga masaukin ku nan, a shiga bismillah, kai ga wurin ka can, kai kai ku wuce, kowa ya san wurin shi, ku shiga kawai. Idan aka tada mutane da kaburban su, mala'iku za su tarbe su, za su zo akan wato misalin abin da yake kamar dawaki waɗanda suke ƙosashin dawaki. Liyafa, akwai liyafa ta girma da Allah ya shirya muku, tana nan tana jiran ku.
Kuma farin cikin ku yayi yawa, ku yawaita murna, ku yi murna mai yawa. Saboda mi? Domin Allah ta'ala ya amintar da ku daga duk wani abin tsoro da duk wani abin da ba ku so. Mala'iku za su yi ta musu daɗin baki, daɗin baki irin na gaskiya, su tare su suna gaya musu gaskiya: a duniya kun yi kaza, kun ji daɗi, kun ji daɗi, kun bauta ma Allah, kun yi ladabi da biyayya ga Allah, kun yi ladabi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yi aiki da shari'a Allah. Yau fa ranar ku ce. Yau duk taron nan da kuke gani, ku kwantar da hankalinku, ginin ku ne, ku masu girma ne, manyan baki ne na Allah subhanahu wataala. Duk wannan magana duk sai ta ɗauke maka hankali daga ma duk wani tunanin wani bakin ciki, tunanin wani tashin hankali. Ranar alkiyama tashin hankalinta in baka ba Allah ba. Duk wanda bai ba Allah ba yana cikin tashin hankali, kuma babu wanda ya sai mai maganin wannan tashin hankalin. Ya zauna a cikin shi kenan abidil abidina, dindindin zai ta zama cikin wannan bala'in. Amma idan ka ba Allah zaka amintu, zaka samu aminci, zaka samu farin rai, zaka samu farin ciki. Allah ya azurta mu da bin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub. Ka tuna ma mutane ranar da za mu naɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda an mata rubutu. Ga mutanen da an yi rubutu, takarda naɗe ta ake haka. In aka naɗe sai a samu wani zare ko wata fata sai a ɗan ɗaure ta. Wasiƙa ce, ita ce envelope irin ta mutanen da. An ci gaba ne sai a daɗe sai a sa envelope. To da wannan takarda aka daɗe sai a samu wani ɗan zare ko wani abu sai a ɗaure, kuma a ba mutum ba zai kwance ba, haka za a kai wa saƙo komin nisan wurin. To Allah ya ce da ake naɗe takarda da, don wani bai san ana naɗe takarda ba, bai san me ma'anin wannan ko ba haka ba. To yadda ake naɗe takarda, Allah ta'ala ya ce haka za mu naɗe sama wannan, mu naɗe ta saboda girman Allah. Ma'ana Allah ta'ala cikin wannan aya yana bayyana rana alkiyama Allah zai naɗe sama duk girmanta duk faɗinta, Allah zai naɗe ta, domin duk girmanta da faɗinta halitta Allah ce, a wurin Allah yan mitsiciya ce. Kamar yadda marubuci yake naɗe takarda in ya mata rubutu. Saboda haka idan aka naɗe ta, to taurarinta za su wace ki, ranar ta ma ita ma za a kife ta. Idan shamsu kowirat, haka ma watanta, wa jumi'a shamsu wal qamar, a haɗa rana da wata wuri guda ɗaya. Kuma sama za ta gushe daga wurin ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a musanya ƙasa ba ƙasar da ka sani ba, haka ita ma sama za a canza ta ba wadda ka sani ba. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Saboda wannan rana ce mai girma. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat. Nan ƙasa kenan, an dawo ƙasa. Ita rana an abin nan, ita ma an naɗe ta ko an tafi da haskenta. Sa'an nan su ma taurari duk sun gurɓace, sun bar aiki. Duwatsu kuma nan ƙasa an tafi da su. Wasu yiratil jibalu fakanat saraba, za a tafi da duwatsu sai su zamanto tamkar ƙura. Fakanat haba'an munbatha, sai su zamanto ƙura ce wadda aka kakkaɓe. Duk girman duwatsu da kake gani. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tare fiha iwajan wala amta. Haka za a tafiya da su. Saboda haka duniya za ta koma daidai, ba tudu ba kwari ba ramuka a cikinta. To shine Allah ta'ala yake ba mu labari anan. Sai Allah ya ce kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta ta farko haka za mu sake ta. Ai sake halitta da za mu yi ma halitta, mu tada su bayan mutuwarsu, zai zamantowa daidai da yadda muka fara halittarsu. Ma'ana abu ne mai sauƙi ga Allah.
Kamar yadda muka fara halittar su ba su kasance komi ba. Halati alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Wani lokaci ya zo ma mutum bai kasance wani abin da ake faɗi ba, ko ba haka ba? Yawwa, dukkan munan lokaci ya zo mu ba a gayin mu, ba a san mu ba, mu zo ba, ba mu nan, nan da shekara 100 duk ba mu nan, ba a gayin mu, ba mu san kowa wanda yake rayuwa wancan lokacin ba, wanda ke rayuwa wancan lokacin shi ma bai san mu ba, ba mu zo ba. Kowa wanda lokaci ya zo mashi, an yi zaman duniya babu kowa cikinta, babu wani halitta cikinta, Allah ya yi halitta. To kuma haka wata rana za a rasa mu don mun koma wurin Allah. To kamar yadda Allah ta'ala ya kirkiro halittar mu da ba mu nan, to haka in mun mutu kuma Allah zai maido mu ranar alkiyama. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Allah subhanahu wataala ya ce alkawari ne da muka yi, kuma lalle mu mun kasance masu aikatawa. Ma'ana Allah ta'ala yana nuna ma cewa za mu zartar da alkawarin da muka yi. Saboda mi? Saboda cika ikon Allah. Duk halitta, duk wanda ya taɓa rayuwa, to sai Allah ta'ala ya raya shi ranar alkiyama. Alari to ba wanda ya gani sai yanzu. A'a, wai misali ba wanda ya ga yana walƙiya haka. Ai sai a zanki tuna mu. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana mai albarka. Allah ya shayar da mu ruwa masu yawa, masu albarka, masu amfani, waɗanda ba za su hallaka mu ba, ba za su hallaka mana shibka ko kuma gidajenmu ba. Allah subhanahu wataala ka amsa mana, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu ci maka mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Na'am malam. A kira sallah. To shikenan.
Sai roƙon addu'a, akwai an mana gyaran masallaci, ruwa da yake ruwa kuma an sake an gyara plafon.
Insha Allah.
Sannan akwai wanda suke balaguro kuma addu'o'i daban-daban.
To akwai a bara addu'a ga waɗanda suka yi tafiya, Allah ya kai su lafiya, maido su lafiya. Allah ya biya bukatu, abinda aka je nema Allah ya sa a samu. Akwai kuma addu'a ga wani bawan Allah da wasu bayan Allah da suka gyara masallaci yana ruwa. An yi gyaran plafon. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka ma waɗanda suka yi gyaran da alkhairi, kuma Allah ya sa a ci amfanin abin. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana natsuwa, ƙara mana kwanciya hankali, mu bauta mashi yadda ya kamata. Allah ka ba mu ilimi mai amfani duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa mu ƙare da duniya lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Waɗanda ba su da lafiya suna nan ko suna gida ko suna likita suna jiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka warkar da su ya Allah. Allah ka tashi kafaɗin su ya Allah. Allah ka sa jiyar da suke ta zamanto kafara a gare su ya Allah. Allah ka ƙara mana lafiya, ka sa mu cika da imani, ka saka mana da gidan aljanna. Allah ka ƙara mana sanka da san annabinka. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana sanka da san annabinka da littafinka alƙur'ani mai girma da sunnan ma'aikinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka ƙara mana haɗin kai da san juna ya Allah. Allah ka ƙara mana haɗin kai da san juna ya Allah. Allah ka ƙara mana tausayin junan mu ya Allah. Allah subhanahu wataala shugabannin mu Allah ka ƙara gyara mana su ya Allah. Duk abin da za su yi Allah ka sa su yi domin amfanin mu ya Allah. Duk abin da za su yi domin ya cutar da mu Allah ka kame hannayensu daga aikata shi ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka tsare su ya Allah, ka kare su daga halalar 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen duk wata badakala da ake a ƙasar nan tamu ya Allah, ta hana mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Masu yin ta Allah ka shirya su ya Allah, in ba su shirya kuma Allah ka kare mana sharrin su ya Allah. Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwanci mai albarka, ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah, da yawa daga cikin mutane ba su da aiki, Allah ka ba su aiki Allah. Da yawa cikin mutane kasuwancin su yayi rauni, Allah ka ƙarfafa shi Allah. Da yawa daga cikin mutane kasuwancin su ya mutu, Allah ka raya musu shi ya Allah.
Da yawa daga cikin mutane kasuwancinsu ya durkushe, Allah ka tada shi ya Allah. Allah, garin nan namu ya ci baya wurin tattalin arzikin shi ya Allah, ka maido mai tattalin arzikin shi irin na da ya Allah. Dukkan matsalolin kasuwanci ya Allah, kai mana maganin su ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka kawo ci gaba a garin nan namu ya Allah. Allah ka kawo haɓaka tattalin arziki garin nan namu ya Allah. Shaguna da yawa sun mutu, Allah ka raya su ya Allah. Shaguna da yawa babu komi, masu su zama ne suke bakin su ya Allah, ka cika masu da arziki da albarka ya Allah. Allah ka ji roƙonmu ya Allah. Allah ka amsa mana da dukkan jihohin ƙasar mu gaba ɗaya ya Allah, da ma ƙasar mu gaba ɗaya, da makwabtan mu gaba ɗaya ya Allah. Dukkan matsaloli Allah ka yi mana maganin su ya Allah. Allah kawo ƙarshen su ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya su ya Allah. Allah ka shirya da su shirya addinin musulunci ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa. Allah ka gyara su ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu ya Allah. Allah ka shirya ƴaƴan mazan su da matan su ya Allah, ƙananan su da manyan su ya Allah. Allah ka raba su da halaka ya Allah. Allah ka raba su da rudun shaidan ya Allah. Allah ka kare su daga sharrin shaidanin mutane da aljannu ya Allah. Allah ka shiryar da su ya Allah. Allah ka tattale su ya Allah. Allah ka yi musu tanadi na musamman ya Allah, domin su zamanto manyan gobe ya Allah. Allah ka ji roƙonmu ya Allah. Allah ka amsa mana, ka samu kare da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.